Yaƙini, imanin su ya ƙaru. Muminan da su ba daga Yahudanci suka fito ba, su ma su daɗa samun mai yaƙini. Waɗanda aka ba su littafin Attaura su samu yaƙini, waɗanda aka ba su littafin da ba Attaura ba su ma su samu yaƙini. An gane ko? To shine mala ya ce wala yartaba allazina utul kitaba wal mu'minuna ay min ghairihim, dan kada waɗanda aka ba wa littafi da kuma muminan da ba na Yahudawa ba su ma su yi shakka fi adadil mala'ikati, game da adadin mala'iku. Domin da Attaura ta ce 18 ne, Qur'ani ya ce 17 ne, to an raba wa mutane hankali. Tunda kun ce Attauran ma littafin Allah ce, to ita ta faɗi adadi daban, Qur'ani ma littafin Allah ne ya faɗi adadi daban, to wanne za mu kama? Kaga an samu saɓani. To Allah ya ce duk dan mu kashe wannan saɓanin ya sa muka faɗi adadin mala'ikun da ke tsaron wuta a Qur'ani kamar yadda mun faɗa a cikin Attaura, kuma adadin duka biyun sai suka dace, na Qur'anin shine dai na Attaura. Daka in ma da Attaura kai imani, to adadin mala'ikun da za su tsare wuta a Attaura 19 ne. In ma da Qur'ani kai imani, 19 ne. In duka biyun ne ma 19 ne. To shine hikima. Mala ya ce fi adadin mala'ikati aw fi risalati Muhammadin, ko kuma kada su yi shakka game da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana daga cikin hikimar da yasa Allah yake sa annabawa su gaskata junansu, domin idan sun samu saɓani to hankalin mutane zai rabu game da su, ƙarshe wani ma ya ce ni duk ban yarda da su ba. To amma duk abin da wani annabi ya zo da shi, zaka samu wani annabi ma in ya zo dorawa yake daga inda ɗan uwansa ya tsaya. Da haka baka da hujjar ka ce annabawan nan sun raba kan mutane, annabawan nan bakin su ya kasa haɗuwa. A'a, annabawa kansu haɗe yake, bakin su a haɗe yake. In ka yi imani da na farkon su, dole ka yi imani da na tsakiyar su, dole ka yi imani da na ƙarshen su, saboda duk abin da suka zo da shi ɗaya ne, babu cin karo da juna. Ubangiji ya ce wali yaqula allazina fi qulubihim maradun, kuma mun yi hakan ne dan waɗanda a zukatansu akwai cuta su ce. Li yaqula lamu ta'lili ce, na daga cikin dalilan faɗar adadin mala'ikun da ke tsaron wuta. Li yaqula allazina fi qulubihim maradun, dan masu cutar zuci su ce. Cutar zuci a nan shine shakka da munafurci. Shi munafiki, shi wanda yake da shakka akan Allah da ma'aiki, duk yadda hujja da dalili za su bayyana gare shi ba zai bi ba, sai ya noke, sai ya zame. To shine Allah ya ce kuma yana daga cikin hikimar mu ta faɗar hakan, dan mun san waɗannan su ma ba za su fasa nasu ba, munafurcin su sai ya bayyana, kuma sai sharrin su ya fito fili an gane. Malai ce ba'da izharil islam bil lisani, bayan kuma sun nuna su musulmi ne a baki. Wal kafiruna, kuma haka nan ma kafirai, allazina maradu alal kufri, wanda su kuma suka yi katutu akan kafirci. Walam yadda'ul islam, su da man ba su da'awan musulunci bale anfusihim ga kawukansu. Su kuma sai su ce ma za arada Allah bi hadha masala. To meye kuma amfanin da yasa Allah ya faɗi wannan magana? Saboda shi munafiki, shi kafiri, kullum abin da yake wa musulmi kallo bi gidaje, ba ƙauye, bai waye ba, tuntun tale-tale har yanzu. Yanzu kafiri zai zo ya ce to me amfanin Allah ya gaya maka cewa wani wai mala'iku 19 ne a wuta, ina ruwanka da su? Ana maganar kumbo Apollo, ana maganar duniyar wata, ana maganar kere-kere. Shi a tunaninsa duniya, wayewa a duniya shine wayewa, wayewa a duniya shine wayewa. Da haka shi a ganinsa maganar wuta, maganar aljanna, maganar kaza ɓata lokaci ne, ina ruwanka da su? Bal su ka ruwa da su, domin su ne makomaka. Ka ga duk kumbo a holan da za ka yi, duk jirgin da za ka hau, ko me za ka yi, ba za ka dawama a cikinsa ba. Na wani ɗan lokaci ne, na aro ne. Matabbatar ita ce waccan da ka ƙi yadda da ita, kuma dolen dole sai ka je ka same ta. To da haka su zai su ce me to Allah yake nufi da wannan, me hikima? Ibn Kasir ya ce ay yaquluna mal hikmatu fi dhikri hadha hahuna. Za su ce to me amfanin faɗar wannan a nan? Domin su ajandar addini ba ita ce a gabansu ba. Shi kafiri duniya ce kawai a gabansa, ba ruwansa da addini. Shi yasa zai yi kwana sai zakakurin ma fa kafiri. Daman wanda sunan kafircin ne a wajensa kawai amma ba wani aiki, su suka fi yawa. Amma ko a cikin kafirai zakakuran su ne wanda za su yi kwana 6 suna sheƙe ayarsu, kwana ɗaya su makale littafi a hammata su je su yi awa 2 su dawo. Wannan a cikinsu su ne waliyai wanda suka ba Allah rana ɗaya a cikin 7 da ya ba su na sati.
To da haka su suna ganin kai da zaka zo masallaci da asuba kai sallah, azhar ka dawo, la'asar, magriba, isha, bata lokacin ka kake. To me kake a rayuwa? Kai kawai ba komai sai sallah? Ai ba wayewa, ai ba za. Dan haka suna ganin ba abin da ya hana musulmi wayewa da ci gaba sai addinin su. Me yasa musulmi ba sa yin manyan kuɗi? Sallah ce take cinye lokacin business. Me yasa musulmi suke kaza? Sallah ce. Su a wajen su kenan. Kuma zaka sha mamaki, wasu daga cikin musulmin sun ɗauki wannan tunanin. Shi yasa ko kamfani ya zai ɗauki ma'aikata sai ya ɗauki kiristoci, ai musulmi duk suna cinye masa lokaci a wajen sallah. A'a, ba mu yadda mutum ya fake da sallah ya je ya ɓata lokaci ba, amma ka sani sallah ita ce asalin lokaci, lokaci asali nata ne. Wani ne ya ci mata, amma ba ita ta ci na wani ba. Yanzu ka ce an je a cinye lokaci a wajen sallah, ma'ana shi wancan ɗin dan shi aka yi ka. Ita sallah kara ta aka yi. Sallah ta fi ƙarfin haka. Duk wani abu da za ka yi a duniya karo ne, sallah ita ce asali, ita ce ginshiki. Shi yasa sahabbai da suka ba wa sallah muhimmanci sai suka ɗaukaka. Duk wani abu da ka sani na sirrin ɗaukakar su yana cikin imaninsu da tsaye da sallah. Sayyidina Umar yana rubuta wa gwamnoninsa wasiƙa, inna ahamma amrikum indi as-salah. Ku sani ne abin da za ku yi a project ɗinku na aikin gwamnati wanda ya fi komai muhimmanci shine maganar sallah. Da an ce hayya ala sala, ko mai gwamna yake a tashi da 'yan majalisa a je a yi sallah. A gidan gwamnati a samu sheƙeƙen masallaci, limamin da yake ba da sallah ya fi kowane kwamishina albashi, to shine an mutunta sallah. Amma liman kana bashi 10,000, 50,000, kwamishina ka bashi me ake cewa ministry, sai yana signing yana ɗebi da kanka, kuma ka ce ka mutunta sallah. Ku je dai inda ake mutunta sallah ku gani. Dukanmu muna zuwa aikin hajji, muna zuwa umra. Yanzu tsakaninka da Allah ka ce yadda sallah take da mutunci a Najeriya haka take da mutunci a Saudiya? A Saudiya tafi. Bahaushe ce inda aka san girman dan wake nan ake yanka mai salat. Je ka ka gani a Saudiya ya limamai suke, ya masu ba da sallah suke. Liman yana da private jet, liman yana da masu tsaro, liman ministry ce, masallaci ministry ne mai zaman kansa. To nan ne aka san mutuncin sallah. Yanzu aƙalla taƙadir, ƙaramin misali da zan maka, ka samu alhajin da yake zuwa Saudi Arabia ko haji ko umara shekara 50 baya zuwa yau, ka tambaye shi wuta ta taɓa ɗaukewa ana sallah? Wuta ta taɓa ɗaukewa ana sallah? To ka zo Najeriya, har gidan shugaban ƙasa, har gidan shugaban ƙasa ana ɗauke wuta. Yanzu dan Allah ka masallacin Saudi Arabia fa, megawatt ɗin da masallacin Madina da Makka suke ci, Najeriya ba ta da wannan megawatt ɗin na wuta, ba mu da shi kwata-kwata. Wutar kaɗai masallacin harami. Kuma tanadin da aka yi wa wannan masallacin, wani malami yake gaya mun, ya ce shirin da suka yi wa wajen, wato in wutan ma da za ta ɗauke a cikin sakan 5, standby inji zai dawo da wutar, ba ma za ka sani ba. Sakan 5 da haka ana cewa Allahu akbar, da wutar za ta ɗauke, kan ka gama Allahu akbar ta dawo. Shi yasa ba za ka, a Najeriya ne duk girman masallaci wani lokaci wuta za ta ɗauke, zai dai wani ci da ƙarfi ya ƙarasa Allahu akbar, ka ji ladanan sa kai saboda wuta ta ɗauke. Amma can ba wannan ranar, ba a yi ta ba, ba a yi ta ba. Wato ban ɗaki kaɗai da ake wankewa a Saudi Arabia, ban ɗaki kaɗai, ban ɗakin da sama da mutum miliyan 20 za su je su shiga, kuma ba za ka taɓa shiga ka ƙyamace shi yadda ba za ka iya ibada ba. Ma'aikata aka ɗauko cancakas daga ƙasarsu don wannan aikin. Kullum ban ɗakin nan cikin ƙanshi yake, cikin kaza, ruwa baya ɗaukewa, baya ɗaukewa. Wannan kaɗai ya isa ya nuna maka mahimmancin sallah a wajen waɗannan mutanen da hidimar da suke mata ba irin tamu bace ba. To amma a nan mutum zai zo ya shafi rasa ta masa karo, watan Rabiul Awwal ya kama ya tsine musu albarka, ya ce makiya annabi ne, saboda tsabar kin Allah, saboda tsabar son zuciya, saboda kawai zaka zo kai kiɗa, kai rawa, ka more, ka hole, kai sharholiya, kai wannan shine son annabi. Amma mutanen da ba dare ba rana suke hidimta wa waɗannan ɗakuna suke kaza, su ne maƙiya annabi, kai kai ne masoyin annabi. In kai wa kanka adalci, ko ba aya ba hadisi, ka san ƙarya kake yi. Wallahi ka san ƙarya kake yi. Na rantse da Allah, da za a ba wa Najeriya kula da ban ɗaki ɗaya na masallacin harami, Sai mun ji kunya. Ba sai an je ko ina ba, aikin haji ɗaya wallahi sai mun ji kunya, dan ba za mu iya wanke shi ba. Kaga dai wankin ban ɗaki. A ƙyale a tarkato duk wanda suke da'awar masoya annabin ne kaza kaza, duk shehunan da suka fitara kowa a wajen maulidi, ka ce ku je ga aikin Allah, ku je ku wanke ban ɗaki, billahi lazi sai sun baka kunya. Wani ban ɗakin gidansa ba za ka iya shiga ba, ballanta na ya wanke na masallaci. Mutanen da ba su iya riƙe masallatan garinsu ba, masallatan da suke samun kuɗi da su ba su iya riƙe su ba, zawiyoyin da ake bauta musu a ciki ake musu hidima ba su iya kyautata su ba, kake tsammanin za su je su kyautata wani waje? Kawai yan asha falala. Amma mutane wai da common sense kasa gane wannan shiriritar da wannan damfarar da wannan 419 ɗin. Common sense. Kai da kanka in ka je wannan wajen ka san mutanen da Allah ya ajiye. In dai ka yadda Allah mai hikima ne, mai ilimi ne, baya bulanda a al'amarinsa, to kai ka san Allah ba zai danka wannan wajen a wajen mutanen banza ba. In ku ka ce ya ba mutanen banza, to ka ce bai dame shi ba. Sai mu gwada da kai a kana da hankali. Yanzu za ka ɗauki wayar ka iPhone mai tsada, kawai za ka shiga ban ɗaki baka san kowa baka ce riƙe min in fito. Zai yiwu? Sai wa? Babur ɗinka nan in ka zo ka aje mukulli ta sama da ƙasa, saboda me? Ka san muhimmancinsa. Ma'ana kai yanzu babur ɗinka a tunaninka ya fi Maka da Madina, ya fi Ka'aba, ya fi harami kima a wajen Allah. Kai ka iya bawa babur ɗinka wanda zai riƙe maka ka kula da shi, amma shi Allah ba zai bawa wanda zai kula masa da kayansa ba wanda yake da mutunci. Common sense inda za ka yi amfani da shi. Amma kawai mutane sai a zo saboda tsabar an ƙwace hankulansu, sun mai da kansu mahaukata kuma an mai da su. To daman ka'ida duk mutumin da Qur'ani ba zai wayar da shi ba, hadisi ba zai wayar da shi ba, wallahi duk inda zai je a duniya sai ya zama ba ƙauye. Na je kaburburan shehunnai a Sudan ba ɗaya ba ba biyu ba. Duk ranar Juma'a in suna wannan tumbelan, saboda in kana so ka gani ka je Sudan. Najeriya me ake yi? Ka je Sudan ka gani. Duk wata unguwa tana da kabarin shehin da take bautawa, duk unguwa. To da haka duk ran Juma'a kawai sai in shiga gari yawo. Ka je ka ga mutum a ce profesa ne amma yana rawan mahaukata gigigi gigigi. Profesa ne fa. Abinda kai a nan in kana da hankali ko mai tura kura ba zai wannan haukar ba. Da sunna ta wayan maka da kai ba za ka yi wannan shiririta ba. Amma a ce ya profesa ne amma ya bar gashi irin na Ban Mali yana ɗoyi kuma yana rawa hauka. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Duk wanda Allah bai haska masa ba to ba wata fitila da ta isa ta haska masa. Fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wal yaqulu alladhina fi qulubihim maradun wal kafiruna madha arada Allah bi hadha mathala. Dan kafirai da waɗanda suke munafukai kaji suna cewa to in haka ne me hikimar wannan, me kuma Allah yake nufi da wannan? Na taba zuwa wajen wani aski sai na tadda wani likita professional ne, ya san ni tsokana ce menene, kawai sai fara magana, sai fara magana akan ƙwalsa. Ai ƙwalsa an kai su Indiya sun je wata samina, abubuwan da aka karantar da su na symptoms, alamomi na ulcer sun kai 250. To kawai sai ya saki layi, sai ya hau shalda ce, amma wai kawai sai ka ji wani yana cewa wani wai habbatu sauda wai maganin menene, wai tana maganin komai. Ka ji mahaukaci, cikakken mahaukaci. Ai an wuce ilimin ka ne a nan. Annabin Allah ne yake cewa habbatu sauda maganin komai ce, shi kuma wahayi aka yi masa, shi kuma mai wahayin shine mai kayan. Allah ya halicci abu ya ce magani ne, kuma ka tsaya kana shirye kana shiririta saboda kawai ka je India wajen maguzawan India, duk sun gama nuna maka ilimin da komai, su gama kuma su zo su yi saniya sujada. Ina ilimin yake? Mahaukata. Duk girman saniya a India ana ji ana gani take mutuwa ba za a ci ba, ya za a ci Allah? Mahaukata fa waɗannan fa. Duk su gama wayan ma da kai ɗin, ka je wajen su neman magani da shiririta, duk sun gama wayewar, amma wani zai zo yana ya yi sarewa a gindin ramin wani kumurcin maciji, kuma macijin ya fito ya fasa kai wai ya durƙusa, wai shine ubangijinsa. Kai maciji ya durƙusa ka tsaya kai saboda kai kana da hankali, amma shi mahaukaci ne. To wannan shi yake burge ka? Kawai sai na dariya na kalle shi nace abin tausayi, bai san abin tausayi ba ne ba shi.
Ba lokacin da mai hankali yake zama abin tausayi sai lokacin da ya ce zai ja da ubangijinsa. Duk lokacin da ka ce wai da kwakwalwarka za ka gwada Allah, an gama da kai, an bakka a tasha, an gama da kai. Ƙaramin lissafi yanzu, ɗauko kalkuleta da kake lissafi da ita mai ƙaramin ƙwaƙwalwa, buga mata wasu kuɗin ka gani, shirme za ta yi ma, saboda lissafin ya wuce ta. Kawai sai dai kaga ta bazo maka zero zero far, ma'ana an wuce ta. To haka ɗan adam yake, idan ya ce zai gwada lissafi da mahaliccinsa, to kwakwalwarsa nokin take yi, ta buga, saboda ƙarshen lissafin ka zai kai ne inda kwakwalwarka ba za ta iya cewa komai ba. Yanzu ga ƙaramin misali, manzo Allah sallallahu alaihi ce shi dan zai rinka zo wa ɗayan ku kamar wasa, sai ce ka ci waye Ubangijinka? Sai ka ce Allah. To shi kuma Allah waye ubangijinsa? Akwai bayani? Babu. Ai ƙwaƙwalwa ta buga. Ba wannan ba, shekara 100 baya kana ina? Ka isa ka gano? Kuma akwai ka, amma ya wuce lissafinka. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Yanzu je ka tona kabari kakanka da ya rasu shekara 100 baya, ka tona ina yake? Da kai aka zo aka sa shi a kabarin, amma yanzu ba za ka je ka tar da shi ba, kila ya zama ƙasa, kuma kai ka sa shi, amma lissafin ya wuce naka. A cikin lokacin da kake cikin mahaifiyarka, duk wani abu da kake na rayuwa kana yi a can, kana numfashi, kana ci, kana sha, kuma baka isa kai musu wannan ba. Su kansu likitocin ba su isa su yi musu wannan ba. Jariri baya ci? Me yasa idan uwa ta ji yunwa hankalinta yake tashi, dan ya ta motsi? Saboda shi ma yana jin yunwa, yana buƙatar abinci. Me yasa ake zuwa a ce dan baya motsi? Yana motsi. Me yasa ake gwada bugawar zuciyar mai ciki? Saboda shi ma jaririn yana motsi, yana numfashi, amma irin nasa, a irin level ɗin da Allah ya ajiye shi. Da haka ɗan adam ya bi Allah, ya yi imani, ya sallama masa. Ƙwaƙwalwarsa takaitacciya ce. Shi ɗan adam yana da limit, ko me aka bashi. In ganinka ne yana da iyaka, in jinka ne yana da iyaka, in hangen nesanka ne yana da iyaka. To ka sani ka yi iya abin da Allah ya iya maka, abin da ya wuce nan ka sallama wa mahalicci, shine zaman lafiyarka. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce wal yaqula alladhina fi qulubihim maradun wal kafiruna madha arada Allah bi hadha masala. Mala ya ce alladhina maradu alal kufri wa lam yad'u al islam li anfusihim. Madha arada Allah bi hadha masalan, ay al adad, ma za maf'ulun muqaddamun. Me Allah yake nufi da wannan misali da ya faɗa shine na adadin mala'iku, cewa su guda 19 ne. Malai ce sun muli gharabatihi bidhalika wa u'riba halan wal jumlatu maqulul qawli. Kalmar masalan summu an ambace shi da haka ne shi adadin mala'iku a nan li gharabatihi, saboda bakon abu ne. Wa u'riba kuma ta fuskar li'irabi an yi wa kalmar li'irabi halan a matsayin hali. Wal jumlatu gaba ɗaya jumlar maqulul qawli, maqulul qawli ne wal yaqula alladhina fi qulubihim marad. Ubangiji ya ce kadhalika ay al masalu, irin wannan misali, idlal masalu idlal, misali na batarwa, ko masalu idlali munkiri hadha al adadi, misali na batar da wanda yayi inkarin wannan adadi, wa hadi musaddiqihi, da kuma shiryar da wanda ya gaskata shi. Irin haka yudillu Allahu man yasha, Allah yake batar da wanda ya ga dama. Allah ka nisanta mu da bata. Wa yahdi man yasha, kuma yake shiryar da wanda ya ga dama. Allah ka shiryar da mu da rahmarka. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san adadin rundunar Ubangijinka sai shi. Ma'ana abin da Allah yake amfani da shi don cimma bukatunsa, don cimma manufofinsa, ba wanda ya san adadinsu. Idan Allah Maɗaukakin sarki yana so ya halakar da wani, ba wani aiki ne mai yawa ba, sai dai ganin damarsa ne ya amfani da duk abin da ya ga dama amfani da shi. Idan Allah yana so ya maganinka, ba sai ya ɗauko wani abu daga wajenka ba, a iya jikinka yana da abin da zai maganinka da shi. Da yawunka kaɗai Allah sai ya kashe ka. Mutum nawa ne yawunsa ya kashe shi? Da gashin giran idonka kaɗai sai abu lalata maka ido. Yanzu nan Allah ya ga dama sai ya sa gashin girarka ya tsinke ya shiga idonka, idan ya ta hawaye, ayi ayi ya fita kuma ya ki fita. To da shi Allah in yana so ya maganin bawa baya buƙatar wani aiki mai yawa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Komai yana iya zamowa rundunar Allah, komai yana iya zamowa sojan Allah. Jikinka Allah yana da sojojin da zai yaƙe ka da su a jikinka.
Ballantana kuma a wajenka. To kaga da haka maganin wayyo Allah shine abu Allah. Matukar mutum yana so ya zauna lafiya da Ubangiji, to ya bi shi kawai, shine zaman lafiyarsa. Malai ce ai al mala'ikatu fi quwwati wa awanihim, ana nufin mala'iku da ƙarfinsu da kuma mataimakansu dukan suna cikin rundunar Ubangiji, ba wanda ya san su illa huwa, sai shi. Ma'ana ba wanda ya san adadin mala'iku sai shi Allah subhanahu wata'ala. Al-imam Ibn Kasir ya ce wa qad sabata fi hadith al-isra'i, ya tabbata a hadisin Isra'i da Mi'raji al-marwi fi sahihain, wanda aka rawaito cikin sahih al-Bukhari da Muslim wa ghairihi ma da wasunsu, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ce fi sifatil baitil ma'mur, yana sifanta Baitul Ma'mur, wani ɗaki ne da ke sama ta ɗaya saitin Ka'aba, ana kiransa da Baitul Ma'mur, ana kiransa da Ka'abatul Mala'ika, allazi fi sama'i sabi'a, wanda yake sama ta bakwai kai. Fa idza huwa yadkhuluhu fi kulli yawmin, manzo Allah ce sai gashi a cikin sa kowace rana masu shiga 70,000 malakin, mala'ika 70,000 ne, la ya'uduna ila akhiri ma alaihim, tunda aka halicci duniya suke wannan dawafi har yanzu na farkon ba su dawo ba. To kaga wannan ya nuna maka adadin mala'iku yana da yawa, kullun 70,000 za su je su ziyara a masallacin Baitul Ma'mur su tafi, har yau na farkon ba su dawo ba. Amma mu kaga a duniya wani ya je aikin haji sau shekara kaza, wani zai ce maka yau shekara 50 bai taɓa fashin Arfa ba, wani ya ce maka yau shekararsa 30 bai taɓa fashi ba. To kaga mu muna zuwa muna komawa, amma su mala'iku duk wanda ya je baya komawa. Su Ka'abar su tun da aka yi duniya, tun da suke zuwa har yau na farko ba su sake komawa ba, kullun sababbi ne suke zuwa. Abinda wannan yake nunawa yawan adadin mala'ikun shine wa ma ya alamu junuda rabbika illa huwa. Ubangiji ya ce wa ma hiya illa zikra lil bashar, duk wannan magana da aka faɗa ba komai bace face gargaɗi ne ga 'yan adam. Qala Mujahid wa ghayruhu, Imamu Mujahid da wannan sai ya ce ai annaru allati wusifat, ana nufin wutar da aka sifanta da Allah ya ce sa uslihi saqar wa ma adraka ma saqar har zuwa ƙarshe. Wa ma hiya, duk wannan bai kasance komai ba illa zikra lil bashar, sai gargaɗi ga 'yan adam. To saboda lokaci sai mu tsaya nan, Allah madaukakin sarki ya kai mu sai mu tashi kalla wal qamar wal layli id adbar. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.